Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kiran rabo kashi na 19. Umar da yake tsaye gaji da wannan surutun ya ce, "Tana cikin hankalinta, da gaske take ni ɗin sarkinka ne." Da wata irin fasata sanata ya juya yana nuna Umar da ya tsaye ce, "Kar ka sake saka min baki, da ‘yata nake magana." Ya juya ga Narma ya ce, "Faɗa min, prank ke yi ko kuma April Fool jokes ne?" Narma cikin rawar murya ta ce, "Dad, ba prank ba ne, da gaske nake maka, ni na gayyato shi, shi ne wanda kuke zaman jiran zuwansa, shi ne Faruk ɗina." Muryar Mom Narma ta ji ta ce, "Narma, what are you saying?" Ta kalli Mom da take tsaye, tashin hankali ya gama bayyana a tare da ita. Narma ta ce, "Mom, da gaske nake, shi ne Faruk ɗina kuma shi nake so. Sannan ai," bata ƙarasa ba sanata ya sake tsinke ta da marin da sai da ta yi ƙara saboda shigarsa jikinta. Minista ne riƙe shi ya ce, "Easy mana, control yourself. Akan wannan zaka dinga dukan Narma? Haba, kamar ba kai ba?" Ya faɗa yana nuna Umar, shi ma ransa a ɓaci. Kallon Umar yadda yake tsaye kyam yana kallon su one by one. Sanata ya girgiza kai yana nuna Umar ya ce, "Me ma sunanka?" Umar ya bi shi da kallo cikin ko in kula ya ce, "Ka fi ni sani." Sanata ya kalle shi ya ce, "Shaye-shayen da kake yi ya taɓa maka ƙwaƙwalwa ko? Dan ba mara hankali ba babu wanda zai yi abin da kai. Har kana da zarar ɗauko ƙazamin ƙafafuwanka ka zo gidana da sunan neman aure? Na jima ina jin akwai mahaukatan da haukansu ya wuce a ce musu mahaukata sai dai dabbobi. Ban yadda ba sai yanzu. Look at you." Sai kuma ya dafe kansa yana marasa abin da zai ce. Narma da take kuka ta ce, "Dad, ni ce na gayyato shi kuma ni son sa nake." Magana ta makale saboda zabar da sanata ya zai yi kanta. Minista ya riƙe shi. Sanata ya kalle shi ya ce, "Kana jin abin da take faɗa? Kana jin abin da take cewa?" Minista ya ce, "Ba ita ce mai laifi ba, ai ga mai laifi nan a tsaye a gabanka. Ita mai nata da zaka dinga dukanta? Shi zaka daka ai ba ita ba." Ya faɗa yana nuna masa Umar da yake tsaye yana kallon su. Minista ya sake cewa akwai abin da ya shirya, shi ya saka ya amfani da asiri wajen mayar da Narma haka. Kar ma ka ga laifinta, bata san ma tana faɗa ba. Asiri ne. Asiri ne kawai yake aiki. Narma ta ce, "Ni bai min kowane asiri ba. Ni ce na fara sansa kuma har yanzu ina son sa. Babu wani abu da ya shirya a kaina. Yana so na kamar yadda nake son sa." Ta faɗa da ƙarfi daga inda take. Sanata ya rasa abin da zai yi, ya kalli Umar da yake tsaye yana kallon sa ya ce, "Kai kuma ka san ƴata ce har ka amince ka ce kana son ta? Ga zahiri kana gani?" Umar ya faɗa yana kallon sa kamar yadda yake kallon sa. Kasa magana sanata ya na wani lokaci kafin ya ce, "Yattawa ka zo nan kake ce min kana so? ‘Yata za ka yi wa asiri? Saboda na haɗa ka zama da ita a waje ɗaya shine ka samu damar yi mata tsafi?" Umar ya ce, "'Yarka za ka tambaya. In asiri ne mata ta sani." Shut up! Ina magana kana magana don kare na ne? Kai ne ka haife ni? Umar ya bashi amsa kai tsaye yana kallon sa kamar yadda yake kallon sa. Ko a matsayin direban Narma baka isa ka zo ba. Haɗa numfashinka da nata babban zunubi ne. Saboda tazarar ku kamar sama da ƙasa ne. Na baka ita ne saboda wani buri nawa haka dinga yawo da ita a mota a wani lokaci. Amma ba don haka ba ko a mai aikin gidan nan baka isa ka zo ba. Ba na ɗaukar mutum aiki sai na da matakin diploma a karatu. Kai kuwa fa? Umar ya kalle shi, ya ɗora yatsunsa biyu akan goshinsa kamar koyaushe ya ce, "Ban zo a mai aiki ba amma na zo a sarkinka." Ai sanata ji yayi kamar ya zuba masa ruwan zafi, jikinsa har rawa yake yi, ya zara ido ya ce, "Me kake da shi? Waye kai a duniya? Ko matsayin mai gadin gidan nan baka da shi. Masu aikin gidan nan duka graduates ne. Me matakin karatunka? Faɗa min me kake da shi a duniya?" Umar ya ɗanyi murmushi ya kalle shi ya ce, "Abin da nake da shi kake so ka ji?" Ya kalli Narma da take wajen tana kuka, ya sake kallon sanata ya ce, "Zuciyar ‘yarka, ita nake da shi." Fusata sanata matuƙa yi ya kai hannu kamar zai mare shi. Yana jin zuciyarsa kamar ana zuba masa ruwan zafi saboda ɓacin rai. Minista ne ya ƙaraso yana kallon Umar ya ce, "Dan ka ji last time na yabe ka sai aka ce maka ka kai matsayin da zaka zo gidan nan neman aure? Kana da hankali kuwa?" Umar shi ma shi yake kallo ido cikin ido ya ce, "Babu tabbacin kowa yana da hankali tunda ba ganin hankalin ake yi ba." Sanata ya zabura ya kan Umar, minista ya riƙe shi, sanata yana cewa, "Ka bani ne maganin wannan mahaukacin. Ban na kashe shi kuma na kashe banza wallahi. Ni zai dinga yi wa hauka a cikin gida? Kalle shi ba." Minista ya ce, "Ba class ɗinka ba ne." Ya kalli Umar cikin ƙunar rai ya ce, "Ba ka da maraba da dabba a idona. Amfaninka a gare ni na biya ka je ka sadaukar da rayuwarka domin ci gaba na da ‘'ya'yana. Saboda wannan kawai nake nuna maka so a baki.
Dan bai kai zuciya ba. Inda ba don haka ba, kai ka ce kana son mai aikin cikin gidan nan ba. Jahili ne kai, baka da ilimin komai. Babu inda zaka je a rayuwa. A haka zaka kare rayuwarka a garari akan titi. Ko riƙe gidanku baka iya yi, yayarka ita ce take ciyar da kai, ba kai ne kake ciyar da ita ba. A haka ka samu zarar ratso cikin gidan nan ka ce kana son Narma? Ka san wace ce Narma? Umar ransa ya ɓaci sosai tunda aka fara magana sai yanzu ransa ya ɓaci. Hakan ya saka shi zuba wa sanata ido bai ce komai ba. Ganin yayi shiru, sanata ya ce, "Ni sanata ne, mahaifiyar Narma tsohuwar 'yan majalisa ce, Narma lauya ce. Ta kai matakin masters a karatu. Tana kuma riƙe da kamfani guda a ƙarƙashinta, tana juya biliyoyin kuɗaɗe wanda sai ta saka hannu kuɗin za su fita. Tana aiki da babban kotun Najeriya. Tana da ikon da za ta iya yin kowace irin shari'a a faɗin ƙasar nan. Faɗa min kai waye? Ɗan daba ne mai garari a titi, ɗan shaye-shaye, jahili, wanda ba shi da ilimi balle a saka ran zai kai wani mataki a nan gaba. Ko kana son ka ce ban san labarin uwarka HIV ne ya kashe ta ba?" Ai bai ƙara sabon Umar ya damƙi wuyan sanata, jikinsa yana rawa. Narma da take gefe ta yi tsalle ta zo wajen. Nabil da minista suke ƙoƙarin cire hannun Umar daga wuyan sanata, amma sun kasa. Wani irin huci Umar yake yi. Ransa bai taɓa ɓaci a duniyan nan kamar yau ba. Bai taɓa jin tsana abu a lokaci ɗaya kamar tsanar sanata ba. Bai taɓa jin zai iya aikata komai ba kamar yadda yake jin zai iya shaƙe sanata har sai ya daina numfashi. Da kyar suka cire hannun Umar daga wuyan sanata, sanata yana fitar da numfashi. Da kyar Umar ya nuna shi da yatsa ya ce, "Ka san irin kalaman da zaka dinga faɗa a kaina. In ba haka ba za ka fara da na sanin sanin Umar a rayuwarka." Minista mamakin ƙarfin halin Umar yake yi, ganin ko tsoro ma shi baya ji. Har gidan sanata ya zo ya shaƙi masa wuya kuma yana faɗan magana mara daɗi. Sanata da ya kammala dawowa hankalinsa ya nuna shi ya ce, "Kai ne zaka yi da na sanin sanin waye ne a duniya. Zan nuna maka bambancin da yake tsakanin sama da ƙasa. A yau zaka tabbatar da ka tafka babban kuskure a cikin rayuwarka. Zan shafe dangin ka kaf da kai kanka." Waya sanata ya ɗauko yana dannawa, hannunsa yana rawa yake yi saboda ɓacin rai. Narma ta riƙe hannun Umar tana ja cikin fitar hayyaci ta ce, "Faruk, ka zo ka tafi, ka zo mu tafi kawai. Ka zo mu tafi kawai, ni zan bi ka duk inda zaka kai ni. Ni ina son ka har yanzu kuma zan aure ka. Ka zo mu tafi. Na zaɓi na zauna da kai akan zama a gidan nan." Marinta Nabilu ya janye ta gefe, tana kuka ya riƙe da gam yanda ba za ta iya kwacewa ba. Umar ya kalli sanata, muryarsa ta koma can ƙasa saboda ɓacin rai ya ce, "Ka ce babu inda zan iya zuwa ko?" Sai ya girgiza kai ya ce, "Zan tabbatar maka da zan iya kaiwa irin matakin da kake kai a yanzu. Zan iya zuwa inda kai baka isa ka je ba. Abin da nake so da kai kawai ka kasance a raye. Har abada kai da zuwa matsayin da na taka a rayuwa, har Allah ya tashi duniya. Ko da a ce a lahira ana mulki, baka isa kai irin abin da na yi ba. A lahiran ma baka isa ka zo inda nake ba. Aljannan ma akwai irin tamu, akwai irin taku. In ka ci sa'a ka shigo aljanna, ko a cikin ta ba za ka hangi inda nake ba. Na yi maka nisa mai tsawon gaske a lahira, balle kuma a duniya. Kana jahili wanda ko JSS baka kammala ba, wani mataki zaka je? A haka rayuwarka za ta ƙare. Dama domin ku yi mana amfani Allah ya halicce ku. Kuma kun yi mana amfani, rayuwar mu ta yi kyau. Sai ka je ka ci gaba da zaman can ba ana shan wiwi." Kallonsa yake yi, shi ma kallonsa yake yi, kowa ransa a ɓace yake. Ba kamar Umar da yake ji kamar ya murƙushe sanata. Sanata ya ce, "Narma ba daidai da kai take ba. Kar ka yi mafarkin mallakar ta a cikin rayuwarka, domin da yau zaman duniya ba zai sake yi maka daɗi ba. Za ka koma rayuwa irin ta gidan yara har ƙarshen rayuwarka. Zan iya kashe ka kuma na kashe banza wallahi. Ba na son aikata hakan ba don ina tausayin ɗaukar ranka ba. Sai dan na fi son wahala ta yi ƙasa-ƙasa da ƙasusuwan jikinka. Wahala da baƙin ciki nake so su ga bayanka, ba bindiga ko wuƙa ba. Sai ka yi da na sanin wannan rana a rayuwarka. Sai ka yi da na sanin sanin waye Sanata Sagir a cikin rayuwarka." Umar ya murmushi yana kallon sa ya ce, "Wahala ba ta kisa. Babu wahalar da zaka bani wacce za ta kashe ni, Sagir. Babu inda zan je. Zan kasance da raina. Zan ci gaba da rayuwa fiye da yadda na yi a baya. Zan kuma kai matakin da kai baka kai shi ba a rayuwarka. Abin da nake so da kai kawai ka kasance a raye, Sagir." Ya faɗa yana girgiza kai yana kallon sa. A lokacin 'yan sanda suka shigo, sanata ya kalle su ya ce, "Ya yi attempting ɗin kashe ni, sannan ya yi ƙoƙarin sace Narma. A tabbatar da rayuwarsa ta ƙare a prison." Ya faɗa yana kallon Umar da shi ma yake kallon sa. Narma ta bincike hannunta daga na Nabil, ta inda Umar yake a gigice. Sanata ya riƙe ta gam, tana kuka tana ƙoƙarin ƙwacewa tana cewa, "A'a Dad, kar ka aikata haka. Ka ƙyale shi dan Allah. Ni na ce ya zo, ba shi ya zo da kansa ba. Ni nake son sa, Dad. Ni nake so na aure shi. Dan Allah kar ka yi masa komai, ina son sa." Ta faɗa cikin kuka sosai tana ƙoƙarin bincikewa. 'Yan sandan gurin Umar suka nufo, shi kuma kallon sanata yake yi. Ya kalli Narma da take kuka, ya sake kallon sanata ya ce, "Zan tabbatar maka da abin da na faɗa. In har kana so ka tabbatar, kar ka bari ka mutu. Ka kasance a raye. Sai na shayar da kai mamakin da baka taɓa shiga irinsa ba a rayuwa." Sanata a fusace ce, "Ku fitar da shi daga gidan nan," ya faɗa cikin tsawa matuƙa.
Kallon Narma Umar yayi, ita ma shi take kallo tana faɗin, "Please, Faruk." Ɗauke kai daga kanta, ya sake kallon mahaifinta. Kafin ya girgiza kai kawai, bai ce komai ba. Fita aka yi da su Umar, aka saka su a mota. Fitan mota daga cikin gidan ya daidai da zubewar Narma a ƙasa ta faɗi sumammiya. Faɗuwar da Narma ta yi a wajen shi ya ɗauki hankalinsa daga kansu Umar, aka yi kanta a guje ana jijjiga ta. Amma Narma ko numfashi ba ta yi. Hankalinsa ya tashi mutuƙa, aka ɗauki Narma aka tafi zuwa asibiti da gaggawa. Sanata takaicin duniya ya ishe shi, ji yake kamar ya je saka gaban Umar gabas ya yanka, kowa ya huta. Kowa ka kalli yanayin fuskarsa a cikin su, ka san baya cikin walwala. Ransa duk a ɓace yake da abin da ya faru. Sai da daddare Narma ta buɗe ido, ta kalli iyayen nata guda biyu da suke zaune a kusa da ita. Ta kalli ƴan uwanta su ma da suke gefenta. Murya a shaƙe ta ce, "Dad, Faruk, ya tafi ko?" Maganar da ta ne suka fahimci ta farka, duk suka kalle ta. Sun ta ya ja tsaki bai ce komai ba, ya fita daga ɗakin. Dan iya ci gaba da zama bai san abin da zai aikata mata ba. Mom ce ta karasa inda take, ta riƙe hannunta ta ce, "Narma, ki shiru da maganar nan mu koma gida, yanzu kina kwance a asibiti ne." Narma ta ce, "Mom, in na rasa shi mutuwa zan yi." Ran Mom ya ɓaci amma bata nuna ba. Ta ce, "Na ce ki min shiru ko?" Narma ta yi shiru tana tuna abubuwan da suka faru. Kanta yayi nauyi sosai. Babu juma'a suka nemi tafiya gida, dan dukkan su ba su da nutsuwa. Ganin Narma ta dawo daidai ba laifi, sai suka bar asibitin zuwa gida. Babu wanda ya mata maganar, kowa ɗaki ya shiga don ya huta. Dole ita ma ta kwanta, amma ba don tana son yin bacci ba. Mom ta shiga wajen Sanata, ta sami shi a tsaye a jikin windo yana amsa waya, yana cewa, "Kai duk abin da ya kamata ka yi. Ni fa da zan samu dama direct prison nake son a kai shi. Ba na son wani ɓata lokaci wallahi." Daga cikin waya aka ce, "Calm down, Senator. Ba a kai mutum prison kai tsaye ba tare da laifin komai ba." A fusace ce, "Ba na faɗa maka har gida ya shaƙe ni ba? Wannan ba hujja ce da za a ɗaure shi life in prison ba, kuma dole kotu ce za ta yanke hukunci." Sanata ya ce, "Kaga ni ba na son wani long process. Me za a yi yanzu?" Ya ce, "Ka bar komai a hannuna. Zan haɗa masa sharrin da ba zai iya fitar da kansa ba. Sunan ma ba zai fito ba. Domin za mu saka masa cocaine a jikinsa mu sake shi. In ya fita kan titi, sai mu tura masa NDLEA su kama shi. Da sun kama shi zan san abin da zan yi a miƙa shi kotu. Daga nan sai a yanke masa hukunci a matsayin mai safarar cocaine. Haka shikenan sunanka bai fito ba a maganar." Daddy ya tsaki ya ce, "Kana ji? Ka killace min shi a wani waje. Sannan ka tabbatar da an yi masa horon da hannunsa ma ba zai iya ɗagawa ba. Ka yi masa horon da zai kasa bambance a duniya yake ko a lahira. Ka tabbatar da ya kasa koda motsa yatsun hannunsa. Su kuma sauran biyun ka basu su tafi. Ina son su je su isar da saƙon Tiger ba zai sake komawa Kano ba har abada." Yana gama faɗin haka ya yanke wayar. Ya juyo yana kallon Mom da take kallon sa. "Tun farko ni na faɗa maka kar ka haɗa min ƴata da wannan ɗan daban, amma ka ƙi ji. Har kake ganin zai iya maka aikin da hukuma ba za ta yi maka ba. Yanzu ga abin da ka jawo mana. Wannan babban cin mutunci ne ga family. Yadda na haifa namiji kamar sa ya zo har gidan nan ya ce na santa. Saboda kawai ka bashi fuska da suke har yake ganin mu da shi ɗaya ne?" Mom ta faɗa a fusace tana kallon Dad. Don ita gaba ɗaya laifinsa take gani. Sanata ya ce, "Na yi kuskure, ban ɗauka abin zai zo da haka ba. Amma yanzu zan gyara komai." "Ko ka gyara, ai an riga da an aikata. Yaro ya zo har gidan nan kana faɗa yana faɗa kamar sa'ansa. Sannan ya kalle ka ya ce yana son yarka. Akwai abin da ya fi wannan cin fuska?" Sanata ya shiru bai ce komai ba, amma shi kaɗai ya san zafin da yake ji a zuciyarsa. Mom ta sake cewa, "Yanzu ya zami da Narma? Na tabbata asiri ya mata. Tunda ya samu dama hawa mota tare da ita, ba dole ya mata abin da za ta haukace haka a kansa ba? Ka duba yanayin da take ciki, ga zafin zuciya, ga zafin asiri, ga zafin marin da kai mata ɗazu." Sanata ya ce, "London zan tura ta ta je ta huta. Sannan magana Ashraf za ta dawo. Dama tun asali shi take so. Aikin asirin da ya mata ne ya saka ta ce ba ta san sa. Yanzu kuma maganar za ta dawo. Da zarar ta huta ta dawo zan aura mata Ashraf." Mom ta ce, "Ya dai gama cutar mu wallahi, ya lalata mana tarihi gaba ɗaya. Wai Narma yake so. Just imagine," ta faɗa cikin takaici tana kallon sa. Sanata ya ce, "Zan tabbata masa da ta yi masa nisa. Zan tabbata masa da iya furta wannan kalaman da ya yi guda uku. Ta ina santa. Sai ya yi da na sani ya fi so 3,000. Zan nuna masa ni ba kan wallasa ba ne. Duk iskancin da yake ji da shi na dame shi na shanye. Zan tabbata masa da ruwa ba sa'an kwando ba ne. Zan lalata masa rayuwa. Zan saka shi ya ji zafin da na ji a zuciyata. Zan saka ya ɗanɗana irin zafin da ya saka Narma tana ɗanɗanawa." Mom a fusace ta ce, "Me saka ba za ka batar da shi daga duniya gaba ɗaya ba? In aka kashe shi an kashe banza da wofi. Zamansa a duniya tamkar cin fuska ne a gare mu." Daddy ya girgiza kai ya ce, "Ki bani da shi kawai. Mutuwa ai mai sauƙi ce ga rayuwarsa. In ya mutu yanzu ai ban ci riba ba. Ban saka masa abin da ya saka min a zuciyata ba.
Sai na gana masa azabar da zai manta a wani gari yake, sannan komai ya biyo baya. Zaman kurame suka koma a ɗakin. Mum tana nata tunanin, haka shi ma sanata ɗin shiru yayi. Yana tunani mai cike da nana sanin duk abin da ya aikata a baya. Tabbas da bai haɗa Narma da shi ba, da yanzu hakan bata faru ba. Duk kuskurensa ne, amma zai gyara. Da safe aka suka tashi duk fuska babu walwala. Narma bata fito daga ɗaki ba sai da ta ji duk suna falo, sannan ta fito tana takuwa kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Duk da kallo suka bi ta kafin Dad ya riƙo hannunta ya zauna da ita a kusa da shi yana kallonta. Gaba ɗaya ta rame lokaci ɗaya. Ta yi wani iri kamar ba Narmansa ‘yar gayu ba. Sannan da takaicin Umar suka sake yi masa daren mikiya, suka dabaibaye masa zuciyarsa. Kallon mahaifin nata ta yi kamar yadda yake kallonta. Kafin ya ce, "Ya jikinki?" Narma cikin sanyin murya mai ɗauke da rauni ta ce, "Dad, babu sauƙi. Dad, ina son Faruk a yadda yake, ina so na rayu da shi. Kuma Dad, za ka iya mayar da Faruk yadda kake so. Za ka iya sakawa ya zama wani abu kamar yadda kake buri. Ni ban damu da bashi da abin da kake faɗa ba. Shi nake so kuma shi nake so na aura, Dad." Ta faɗa tana kallonsa kamar yadda yake kallonta. Ya gama gaskata asiri yawan Narma, hakan ya saka ya kwantar da murya ƙasa ya ce, "Daughter, ki daina wannan magana. Kin ga baki da lafiya. Ki bari ki samu lafiya za mu tattauna." Narma ta ce, "Dad, Dad, ba zan taɓa dawowa daidai ba in dai baka amince da aure na da shi ba. Dad, ni na fara furta ina son Faruk. A hankali shi ma ya fara sona. Dad, me yasa zaka ce ba zan aure shi ba? Dan Allah Dad, kar ka bari a cutar da shi, kaji." Ta faɗa cikin karyewar murya tana kallon mahaifin nata. Rungume ta yi a jikinsa tana kuka sosai, cike da tausayi yake shafa bayanta. Dan ya san ba yin kanta ba ne, a cikin asiri ne. Nabil ya ce, "Zai biya bashin asirin da yawan Narma. Dad, bai kamata a bar shi ba." Ya faɗa cike da damuwar halin da take ciki. Narma ta ɗago daga jikin Dad ta kalli Nabil ta ce, "Ni bai min asiri ba, ni ce na dinga bibiyarsa har sai da ya fara sona. Ba asiri ya yi min ba, haka kawai nake son sa." Najwa ta ce, "Dama haka zaki tunani ai. Haka zaki ɗauka babu abin da ya miki. Dan ba yin kanki ba ne, ya saka miki soyayyarsa a zuciyarki ta hanyar asiri. Ke ba za ki fahimci ba asiri ba ne ba ai." Narma ta kalli Dad ta ce, "Dad, kana ji suna cewa asiri ya min ko? Kuma ba asiri ya min ba, Dad. Ni ina son sa ne kawai. Har yanzu ina ƙaunarsa, shi kaɗai nake so na aura. In ba shi ba ni ba zan auri kowa a duniya ba. Zan mutu a haka. Dad, ina ka saka aka kai shi?" Bai ba ta amsa ba ya kalli Najwa ya ce, "Najwa, ki shirya za ku tafi London this week." Narma ta ce, "Dad, babu inda zan je. Babu inda zan je na bar Faruk ɗina a Najeriya, ni da shi zan rayu. Aurensa nake so ne, da shi kaɗai zan iya rayuwar duniya. Dad, in ka ce ba zan aure shi ba za ka iya rasa ni, zan iya mutuwa na bar muku duniyar gaba ɗaya." Babu wanda ya iya tanka mata a cikinsu, tausayi take ba su gaba ɗaya. Sun san aikin asiri ne, ba yin kanta ba ne. Mum da ta so ta riƙe ta tana rarrashin ta, ita ma kuma tana kuka sosai. Mum da kanta ta bata tea ta sha, sannan ta bata maganin ta na jiya ta sha. Ta kai ta ɗaki ta kwantar da ita akan gado tana shafa kanta. Narma sai magana take yi ita kaɗai, idanunta a rufe, kafin bacci ya ɗauke ta. Fitowa Mum ta yi bayan ta yi bacci, ta kalli sanata ta ce, "Ya faɗa musu inda ya kai Narma aka yi mata asiri. Ya gaggawa warware asirin kafin ya kai ga yin dana sani." Mum ta faɗa ido na cikowa da ƙwallon tausayin Narma. Dad bai ce komai ba, amma tabbas zai san abin da zai yi akan asirin nan da yawa Narma. Dole ma ya warware shi kafin ya rasa ‘yarsa. Kano. Didi tun a daren jiya da ta ga dare yayi babu Umar babu labarinsa, hankalinta ya tashi. Ta kira wayarsa ya fi so babu adadi ba a ɗauka ba. Ta kira ta Bashir duk a banza ba ta samu. Hakan ya ɗaga mata hankali sosai. Har 12 na dare ta kasa bacci. Waya ta ɗan ji motsi za ta firgita ta kalli ƙofa, amma babu Umar, babu alamunsa. Gashi ta san shi mutum ne da duk inda ya je komai dare a gida yake kwana. Baya kwana a wani waje in ba gida ba. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Ba ta da nutsuwar bacci, ko kulle ido ba ta yi ba, tana tunanin dawowarsa. Rashin baccin da ba ta yi da wuri ba ya saka ta makara sallar asuba. Sai shida ta farka a firgici, ta fito ta shiga ɗakin Umar, amma baya ciki. Salati take yi a zuciyarta. Ta kira wayarsa, zuwa lokacin ma wayarsa a kashe take. Da kyar ta iya yin sallah, dan ba nutsuwar kirki gare ta ba. Tana idarwa ta sake kiransa Bashir, amma su ma duk a kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa ba masu garkuwa da mutane ba ne. Sai kuma bata ƙarasa ba, jikinta har rawa yake kamar mazari saboda tashin hankali. Ta rasa wani tunani ma za ta yi ta ji daɗi. Ta damu da rashin Umar matuƙa. Inda ya saba kwana a wani waje ne ma da sauƙi. To ta san duk daren duniya Umar sai ya dawo gida. Hakan shi ne yake ɗaga mata hankali. Ta ci kukan da ta gode wa Allah, fuskarta ta yi ja sosai, ta kasa aikata komai a gidan.
Gaba ɗaya jikinta a sanyaye yake. Gashi an waye gari Juma'a, ba ta da karsashin iya yin abincin sadaka. Dan ta tabbatar ba ta da wannan ƙwarin gwiwar, shi ya saka ma ba ta yi tunanin yi ba. Karfe 11 na safe tana zaune a falo ta zuba uban tagumi, ta jiyo sallama. Ai a haukace ta fito tsakar gidan. Idan ta ya haɗu da na Goje yayi wujiga wujiga. Didi ta ajiye zuciya ta ce, "Alhamdulillah. Me yasa kuka tayar min da hankali ne, Bashir? Me yasa ba ku kira ni kun faɗa min a can za ku kwana ba? Ina Umar ɗin yake?" Bashir ya kalle ta ya ce, "Didi, ba tare muke da damisa ba." Didi da mamaki ta ce, "Kamar ya kenan, ba tare kuka tafi ba?" "Tare muka tafi, Didi." "A ina ya tsaya shi?" Bashir ya sauke numfashi ya ce, "Didi, mahaifin yarinyar nan ne ya saka aka kama damisa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya saka aka kama Umar kuma, Bashir, akan wani dalili? Laifin me aikata masa aka kama shi? Bashir, ka bani amsa. Mustapha, ku ne ke saurare, ku faɗa min. Ta faɗa a gigice tana kallon su. Goje ya ce, "Didi, bai masa laifin komai ba, kawai saboda yarsa tana son sa shi yasa ya yanke wannan hukunci. Ya saka aka kama shi da laifin wai ya zo har gida zai kashe shi kuma zai sace masa yarsa. Mu kanmu da mu aka kama gaba ɗaya. Sanata ɗin ya saka aka sake mu, wai dan mu zo mu sanar da ku Umar ba zai dawo ba har abada." Jiri ne ya fara ɗaukar Didi, ta yi saurin dafa bango tare da durƙushe a wajen tana kuka sosai. Kuka take yi wanda ya hana ta magana, kuka mai sauti mai nuni da tsantsar damuwar da take ciki. Ta ce, "Bashir, sai da na ce masa kai ya je, sai da na ce masa kai ya je, yarinyar nan ta fi ƙarfinsa. Amma Umar da yake baya jin magana sai da ya je. Sai da na ce wa Umar kai ya yi wannan gangancin. Amma Umar ya ƙi jin magana ta. Da ya ji magana ta, da yanzu muna tare da shi babu abin da ya same shi. Da ya ji magana ta, da yanzu ba a kama shi ba." Magana take yi cikin fita hankali tana kuka sosai. Hakan ya karya zuciyar Bashi da Goje. Ki yi haƙuri Didi, za mu san yadda za mu iya fito. Mun san manya da yawa, za mu je mu saka su shige mana gaba a fito da Umar. Bashir, babu lallai su amince, amfani kawai suke yi da ku. Amma an kun shiga matsala ba za su shige muku gaba don warware ta ba. Bashir, in aka ce Umar baya nan ya zan yi? In aka ce Umar ba zai dawo ba ya zan yi? Ta ya zan iya rayuwa ba na ganin Umar? Ya rayuwa ta za ta kasance? Umar yana wani waje ana bashi wahala, ni ina nan. Goje ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Didi, zai dawo insha Allah. Za mu bi da hanyar da za mu bi don dawo da shi. Ba ke kaɗai za ki shiga damuwa in baya nan ba, har da mu, Didi." Bata kula shi ba sai kuka kawai take yi. Goje ma kukan yake yi, ya fita don fara neman mafitar dawo da Tiger ko ta halin ƙaƙa. Didi sai da ta sha kukan ta sarranta, sannan ta iya tashi jiki a sanyaye ta shiga falo. Babu wanda za ta faɗa wa damuwarta, ta saba su biyu suke solving matsalarsu. Ba su da wasu dangi da suke warware musu matsala. Balle ta ce za ta je ta faɗa musu. Hajji ce ta faɗo mata a rai, ta miƙe da sauri ta saka hijabi ta fita zuwa gidan Hajja. Hajji da take zaune ita da Salma, ganin yanayin Didin da sai suka kalle ta, don sun san ba haka ta saba shigowa ba. Wajen Hajjan ta nufa ta durƙusa kusa da ita, kawai ta fashe da kuka. Hajji hankalinta ya tashi ta ce, "Aisha, lafiya? Me faru kike kuka?" Ba ta daina kukan ba sai da ta gaji, sannan ta kalli Hajja ta ce, "Hajji, Umar." Hajji cikin tashin hankali ta ce, "Me ya same shi?" Didi cikin kuka ta faɗa Hajji duk abin da ya faru. Sannan ta ce, "Hajji, yana can Abuja sun kama shi. Hajji, ya zan yi? Na rasa inda zan saka raina, gaba ɗaya hankali na a tashe yake." Hajji ta ce, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma Umar yayi ganganci." Hajji, babu yanda ban yi da shi ba amma ya ƙi ji. Umar in ya so yin abu ko duniya ba ta so, in dai shi yana so sai ya yi. Na ba shi shawara akan haka amma ya ƙi saurare na. Hajji, wani abu ya same shi ya zan yi? Ta ƙarasa faɗa murya na rawa. Hajji ta ce, "Ki daina kuka, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah zai fito." Didi ta ce, "Ta yaya zai fito, Hajjiya? Ta yaya? Ta yaya Umar zai fito bayan furcin da sanata ya a kansa? Hajji, sanata ne fa ya saka aka kama shi. Dawo Umar gida abu ne mai matuƙar wahala." Hajji ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Kar ki damu Aisha. Zan yi wa mahaifin Salma magana ko ya san sanata ɗin. Dan kwangila ne, wataƙila suna da alaƙa da shi. Ki kwantar da hankalinki, babu komai a sannan kake damu." Didi ta goge idanunta ta ce, "To Hajjiya, na rasa inda zan kai kuka na, shi yasa na zo gare ki." Hajji ta dafa ta cikin tausayi ta ce, "Kar ki damu. Insha Allah yadda kika kawo min kukan ki zan zama silar share miki hawaye. Salma, ba ta ruwa ta sha," ta faɗa tana kallon Salma. Salma ta miƙe ta kawo mata ruwa, ita kanta tausayin Didin take ji. Ruwa ta sha tana jan numfashi cikin tashin hankalin da take ciki. Alhamdulillah, to in tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 20. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like da comment a kashi 5 ɗin farko da na ƙarshe don ba ta damar lashe wannan gasa.
Naku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.